Sadakar Yalla kashi na 9. Mai unguwa ne da ya ɗauki buta, don a wannan lokacin har an fara kiran sallar isha'i, su Rabo na can ana ta rabawa. Sukuku sukuku ya ji a ɗaki, wanda ya sa shi saurin aje butan hannunsa. Dan dama shi irin tsofaffin nan ne masu gulman tsiya wanda ake kiransu da gindin rediyo. Kullum idan suna akan yaran al'umma, kullum idan suna akan yaran al'umma, ba sa kallon nasu sai na duniya. Ko wani gulma da munafurci daga wannan gidan yake fara fitowa kamin ya yawo cikin unguwa. Yau ga kwarto cikin gidan shi, sai mu jira mu ji ta ina zancen zai fara fita kuma. Numfarfashin su ya je yana tashi tamkar wadda ake ba su izaya. Sai kuma a hankali cikin wata iriyar murya ya ji muryar matarsa, wato amaryarsa, tana cewa, "Ciki ciki Rabo." Sauke wata irin gilashin saye irin na tsofaffin nan wanda marabarsa da ƙarfe babu. Hannunsa ya kai yana tura ƙofar nan ya ji ta a rufe. Shikenan, abin da yake tunani ya tabbata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar da ya nanata daidai Uwani na shigowa sauran gidan, hannunta ɗauke da botikin ƙarfe da ta ɗebo ruwa daga rijiyar maƙotansu. "Baba, lafiya?" Ta faɗi maganan tana sauke botikin ƙasa tare da kama ƙugu tana sauraron na bakin mai unguwa. Hannunsa ya sa yana tura windon ɗakin tare da dallar fitilarsa. Uwani ne ta kalli mai unguwa cike da rashin fahimta ta ce, "Baba, mai ɗakin dawa baya nan, mai ɗakin dawa baya nan ne kuma yana waje da abokansa." Shiru mai unguwa yayi don ya ji ɗaukewar numfashinsu na tsoro da suka ji ganin haske. "Kira min Malam Rabi'u, kira min Malam Rabi'u," yayi maganar yana kallon ɗiyar uwar gidan nasa Uwani, wacce cikin sauri ta amsa da to tare da nufar sasan Malam Rabi'u. Jim kaɗan sai ga Malam Rabi'u cikin babban rigarsa ta dattawa, yana ganin ɗan uwan nasa ya washe baki da rabin haƙoransa babu. Duk dattin goro ya cinye ya kuma watsar da su. "A'a malam mai unguwa, ai yanzu nake shirin fitowa sai ga Uwani ta ce kayi kira na yanzu." Kasa magana mai unguwa yayi sai numfasawa da yayi yana faɗin, "Malam Rabi'u, leka ɗakin nan kaga abin da nake ji da gani." Cikin sauri Malam Rabi'u ya nufi ƙofan yana turawa, shi kuma mai unguwa ya juya cikin gida. Shi kan Malam Rabi'u sai buga ƙofa yake ta ƙi buɗewa, wannan ya sa shi daddagewa iya ƙarfinsa yana buga ƙofa, nan take ta wangale. Tsatsaye ya gansu kowa da kallabinta a hannu don sun saka kayansu. Sai Rabo da ke riƙe da kwando a hannunsa, sam ya gaza sakawa saboda tsoro, komai na jikinsa rawa yake karkar karkar. La ilaha illa wannan duniya, la ilaha illallah wannan duniya, ina zaki da mutum ana abu a kwararo yanzu har ya koma cikin gida da matar sunna. Sallallami Malam Rabi'u ke yi kamin ya juya kawai sai suka yi ido biyu da mai unguwa wanda yake akan kekensa, irin tsohon asalin keken nan ta da. A gaban keken ne ya sa wandon magidanci ko na waye Allah masani. A gaban keken ne ya sa wandon magidanci ko na waye Allah masani. Kallon Malam Rabi'u wanda daga kai Malam Rabi'u yana cewa, "Ya tabbata malam mai unguwa." Kekensa ya fara wainawa yana barin gidan da wando a gaban keken nasa tare da fara zagaye unguwa a haka. Kun san tsofaffinmu na da, in dai kwarto ya shigar musu ɗaki an kama matarsa da kwarto, to haka suke yi. Manya na ganin haka sun san me ya faru. Yasmin ce yarinya karama da a shekaru bata fi 5 ba, ta ruga da gudu ta yi na gida tare da faɗin, "Baba mai unguwa ya haukace." Sakamakon ganin wando da suka gani a gaban kekensa. Su kuma manyan unguwa kowa kuma baki aka buɗe ƙofar da aka su kuwa manyan unguwa ba kowa kama baki aka hauyi ana buɗe ƙofar da aka yi ne Rabo ya fita da gudu yana zurawa tare da sadakar yallar da mai unguwa ke faɗan zai aura har ya saki matarsa a kanta. Uwani ce ta jawo Balaraba kamin ta kai zauren gidan tare da sauran matan gidan ana mata dukan tashi sha gari. Masu bugu da icce na yi, masu da hannu takalmi, masu da hannu na yi, takalmi na yi, babu abin da ba sa sawa. Suwai kuwa mai zagin matan wasu da jaraban su, yau gashi Allah ya kama ta dumu dumu, sam ta kasa fitowa daga ɗakin. Su Binta kuwa sai kuka suke da dudu, kowa da abin da yake faɗa. Bayan sun yi wa Balaraba ligi-ligi ne suka jefo ta waje, nan yan layin suka ɗauka, masu binta da ihu na yi, masu jifa na yi, wa iyazu billah, ina za mu kai rayuwar mu a yau. Su Binta kuwa da sauran matan gidan ta sa da sauran matan gida ta sa suwai suka yi har gidan tsohonta a wannan daren, don mai unguwa ce ba shi ba zama da ita har abada. A washe gari wuraren hantsi mai unguwa ya kuma saka wandon kamar yadda ya da wancan daren, yana sakawa a gaban kekensa tare da zagaye unguwan baki ɗaya yana musu bayanin abin da ya faru, ya koma tamkar zautacce. Wani irin bugu suke ji a gidan hayan wanda Hadiza makociyar Hausi ne ta miƙe tare da nufar ƙofar gidan tana faɗin, "Lafiya wannan bugun duk na me?
Kusan rabin mutanen layin tare da bakin ido ta gani tsaye cirko cirko. "Lafiya dai ko?" Ta faɗi maganan a sanyaye. Daidai Hausi matar Rabo na ƙarasowa wurin. "Ina Rabo yake? Ku miƙo mana shi ko yanzu mu tashi gidan nan," cewan wani yaro mai kama da 'yan Allah shirya. Cikin tashin hankali Hausa ta ce, "Bai kwana a gidan nan ba, wani abu ya faru?" Cikin tijara da zage-zage, dan sun zage su ta uwa ta uba, kuma sun ce sai sun kashe Rabo duk ranar da suka yi ido huɗu da shi. A nan a tijarar suka fahimci mai yake faruwa. Nan take Hausa ta yanke jiki ta faɗi. A haka suka juya suna barin Hadiza a kanta da sauran mutan gidan. Bangaren Rabo kuwa a wannan daren ya haura garin baki ɗaya ya fice ya barta ba tare da kowa ya san inda ya nufa ba. Abin da kuwa ya faru da Balaraba shine a wannan daren yan iskan unguwa suka bi bayanta, suka kama ta, suka yi na wani ɗaki da ita na samarin gidan mai gadi. Abun da suka yi mata abu ne na ɗaga hankali kamar zamanin jahilci. Kafafunta suka wage suna kai hannunsu tare da zura hannunsu kamar za su taɓo 'yan hanjinta. Don a wannan ranar har inda bata taɓa tunanin a taɓa ka yi a rayuwa ba. Don a wannan ranar har inda bata taɓa tunanin a taɓa ka yi rayuwa Balaraba, a wannan samarin marasa jin unguwa sun taɓa mata. Duka hannunsu suke zurawa. Haka zaka ji Balaraba na buɗe baki tare da warewa iya ƙarfinta tana ihu. A wannan dare ta cire rai ma mutuwa za ta yi, babu sauran rayuwa. Maza ne su kusan 10 suka yi ta mata wannan nau'in azabar kamin sai da suka gama galabartar da ita suka fara haye ta suna wani irin sex na mugunta da ita. Maza kusan 10 akan ta, haka suka kwana akan ta har su asubahi. Ga su a bige sun shaye shayen su. Ba su fita da ita ba daga ɗakin ba sai wani yammaci kafa ya ɗauke suka fita da ita can nesan layin suka wurgar, dan dogon suma ta yanda wanda baka tunanin ma ta rayu. Ƙarshen sadakar Yella kenan, hattara mata masu irin hali na Balaraba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ke ce wannan Balaraba? Ke ce nake gani? Rabi ta yi maganar tana dafa kai tare da kallon Balaraba da take yashi a gadon asibiti. A buɗe idonta Balaraba ta yi wanda suke rine kamar jini saboda ja. Rab kasa magana ta kawai sai harshen ta ya datse. Wata nas ce ta yi saurin cewa, "Maza je ki kira yan uwanta, ku zo da sauri." Juyawa Rabi ta yi da gudu tare da ficewa asibitin, san ba ta kallon gabanta, ta tsallaka titi a maimakon ta wuce inda sauran sadakar Yella yan uwanta ke taruwa. A ita kai ta tsaye tasha ta nufa, ihu take kamar zautacciya tana faɗin, "Ni yar asalin ƙasar Mali ce, ku taimake ni ku kai ni a can zan haɗu da yan uwana su biya ku." Wani direba ne ya ce, "Ke kin san ina ne Mali? Ƙasar Larabawa ne da muzaye a haɗe. Kin san nawa ne kuɗin zuwa? Ke da Allah mu ce ki ba mu wuri." Yayi maganan ku ce ki ba mu guri. Yayi maganan yana ci gaba da zuba matafiya. Juyawa Rabi dai tana sharɓan hawaye tare da tunanin mijinta da ta tafi ta bari saboda haushin zuciyar ba za ta zauna da kishiya ba. Nisawa dai tana fara ɗibar hanya, don yau ta ɗau alwashin ko shekara za ta yi a hanya sai ta koma ƙasar ta, ba ta zama Najeriya. Rigar Kidandan. Magana ce ta gama kewaye ruga kan cewar Shatu za ta yi aure a birni, don har iyayen Abdul sun zo sun kuma nemi aurenta gurin liman. Wannan yasa masu tattaki har gidan Umman Wanzan na yi, masu taya baban Bulbul da murna na yi, wasu kuma na can ana sakin mawa Umman Wanzan habaici. Wanzan kuwa yi yayi kamar zai zauce saboda hauka, kun san Fulani da hauka. Duk inda ya biya wuce ya ji ana maganar Shatu za ta auri wani ba shi ba, sai ya ɗaga sandarsa ya buga ƙasa. Wani rantsu ya yi rantsuwa da duk wanda ya kuma faɗin Shatu za ta auri wani ba shi Wanzan ba, to sai ya bazar da mutum, tabbas uwarsa za ta haifo wani. Jin hakan da kuma sanin halin Wanzan ba ƙarya a furucinsa yasa kowa kama bakinsa, sai dai a yi tsegumi a bayan idonsa. Duk da wasu da yawa a Fulanin suna faɗin ba a yi masa adalci ba, wasu kuma na cewa hakan shine daidai. Shekara nawa suna tare, bikin shaɗi ma ummansa ta hana, bare kuma a kai ga aure iyaye su shiga zance. Haƙuri wani iri ne ba a bata ba, amma ta ki. Kullum sai tijara da cin mutunci take yi wa yarinya kamar wacce ta rasa masoya a cikin rugar nan fa. Gaba ɗaya samarin rugar Kidandan babu wanda bai so shi ba, fuska ce ba su samu ba daga gare ta, da kuma ganin cin amana ba ya da daɗi tunda Wanzon yana son ta kuma har Gwaggo ta yi na'am. Bangaren Abdul kuwa, ranar da Malam Zubairu ya je wurin liman neman auren Shatu kuma ya ji labarin an basa, jiya tamkar ya zuba ruwa a ƙasa don murna. Wannan ya sa Samir tunanin ko dai Abdul da gaske son Shatu yake yi ba wasa ko yaudara kamar yadda ya ce. Shi dai Nuruddin ya zama ɗan kallo, komai suka yi sai dai ya bi su da ido da kallon mamaki da tunanin abubuwan da gaba da wuya bai haifar ba. ASPJ Bilal ne ya kalli Doctor kamin ya duba gaggawar Balaraba yana sauke bakar gilashin idonsa.
Ya abun ya kasance? Shiru Dr. Khadija ta tana goge hawayenta da ke saukowa daga idanunta kamin ta fara ma Jiya Bilal bayani kamar haka. A bincikenmu mun tabbatar ma wanda suka yi amfani da ita yara ne ƙanana, wato matasa, kuma ba a hayyacin su suka yi amfani da ita ba, wato muna tunanin ba su da cikakken ƙwaƙwalwa, ko kuma na ce mashaya sun yi lalata da ita a bakin bike cikin ficewar hayyaci, sun kuma 24 hours suna lalata da ita. Ina nufin fyaɗe suka yi mata na rashin imani. Bayan sun gama suka yi amfani da sanda icce suka saka a matantakanta, yadda komin bincike ba za a ga wani alamu na mazantaka ba. Saurin ɗaga mata hannu ya kamun ya girgiza kai yana cewa, a wani layi ne abin ya faru a cikin gari? A cikin gari. Ya yi magana yana kallon ƙananan 'yan sandan da ke ƙarƙashinsa. Matsowa suka yi kusa da shi tare da kamewa kana solsol ya ce, yallaɓai, na san unguwar, ina so mu tafi yanzu. ASP J Bilal ya yi maganan yana mai da bakar gilashinsa tare da ficewa ɗakin da gawar ke kwance. Dan Allah 'yan uwana mata, mu kiyaye hattara, wallahi wannan kaɗan ne daga abubuwan da ke faruwa na yau da kullum. 'Yan uwana mutan ƙasata wato Mali, wannan yana daga cikin kaɗan akan abubuwan da suke faruwa akan ku buzaye da sauran jama'a, tunda a yau zaka ga wani ba kun ɗau gantali ado, ba ku san inda rayuwa za ta kaya da mu ba, sannan ba mu san irin mutuwar da za mu yi ba. Duk da yanzu alhamdulillah Najeriya ma da ake rububin zuwa ita ma ji da kanta take yi, ko ba don Allah ba ka zauna ƙasar ka don wuya. Allah ka sa mu cika da kyau da imani, amin. Ku sani wannan ni labarin da ake yin shi 50% based on true life story ne. Abu kamar wasa ta tafi. Abu kamar wasa ta tafi. Shatu ta amince ƙwarai da soyayyar Abdulahad a zuciyarta, don shi dama yana alfahari da wannan baiwa tasa na kowace mace ya soyayya da ita sai ta so shi fiye da rayuwarta da kanta baki ɗaya. A kullum burinsa kwanakinsa da suka tsaida ya kai, don a yanzu saura sati 2 su bar wannan jejin su koma garuruwan iyayensu. A ranar Asabar 5 ga watan 9 ne komai aka amsa na auren Abdulahad da Shatu. Ba su yi tambayan asalinsa ba, ba su san danginsa ba. Kai duniya ta wuce duk inda muke tunani, domin kuwa Samir shine kanwa uwar gami, har iyaye mata yayo hayar su, ko a ina ya gansu Allah masani. Suka taho rigar nan kosassun mata kusan su biyar suka taho ana ɗaura auren, suka shirya amarya da kansu, duk da ba su kawo musu komai na iya yi da ficiccika ba. Yanda suka shigar amare na Fulani haka aka yi ma Shatu ita ma. Ƙarfe 2:30 suka bar rigar da Shatu, wacce da haƙuri da rarrashi aka bar bukkan baban Fulful da ita. Ta yi kuka kaman kaman mi, saboda a rayuwarta baban Fulful da kaɗai ta buɗe ido ta gani ta kuma sani. Ita kanta baba duk dauriyarta da kawaicinta na Fulani sai da ta zub da hawaye. Hanwa locus nan aka nufo da amarya da sauran Fulanin ƙauye da suka yi motoci suka nufo birni gidan Shatu. Cikin Fulanin har akwai wadda ba su taɓa fitowa wajen rigar su ba, ba su san ko ina ba da ya wuce wannan riga. Amma a yau saboda Shatu sun fito har cikin gari za a je gidan Shatu. Maza namu na Allah, yanda Abdul ya tsarin gidan ba za ka taɓa cewa ba zaman Allah zai yi ba. A daga wajen gidan sojoji ne kurtu kusan bakwai suna gadin gidan, wanda ganin sojojin nan yasa su ya gwalgwal saurin tsugunnawa suna yin ƙasa a mota. Cikin su ya haurawa sai ka ji yaran Fulani ya fara tashi a mota. Hajiya Shema'u ne ta fara kwantar musu da hankali akan babu komai, nan ne gidan Shatun, babu abin da zai same su. Amma a hakan wasu suke cewa don Allah a maida su riga, sun yafe shiga gidan. A tunaninsu nan ne gidan da ake yanka kan mutane na birni da suke jin labari. Ganin hakan yasa Hajiya Shema'u shigar da motan ta cikin gidan tare da fitowa tana cewa su fito, amma nan kowa ya ki fita, cewa suke sun ga gidan a maida su. Masu ƙarfin hali ne irin su Umman Jauro ta fito tare da Shahada da wasu su kauce uku suka nufi da Shatu cikin gidan. Su Hajiya Shema'u na gaba suna bin su a baya. A falon gidan ne Shatu santsin tiles ya kada ita, ji kake ram ta faɗi ƙasa, wanda ganin hakan ya sa su Umman Jauro da sauran mutanen rugawa da gudu suna barin falon tare da fita ta hanyar da suka shigo. A cewan su tabbas maganan su ya kulkul gaskiya ne, wannan gida ne na 'yan yankan kai. Motan suka koma ganin kurayen da ke bakin gate din, don wannan sojojin sun fi kuraye, ga su a tsaye kuma a murɗe. Salati kowa ke yi da hailala, kawai sai ki ji kukan mata yi, masu dafari na yi, masu sharce gumi da majina na yi. Kusan mintuna 20 sai ga su Hajiya Shema'u sun fito, ba su ce musu komai ba suka shiga motocin da suka ɗebe su suna fita daga wannan ƙayataccen gida tare da sai a gwalgwal a bayan mota. Haka suka nufa.
Suka nufe da su rugar kowa ba su umarci ba su umbare ba su ba mai wani ƙwaƙƙwaran motsi a cikinsu.